صلى الله عليه وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jagorori, shaikhunnai, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa sarkin wannan gari mai albarka, mai masaukinmu lafiya, ya ni'imta shi da lafiya da zama lafiya a cikin wannan masarauta nashi. Allah ya sanyaya masa idanunsa da zuri'ansa da sauran al'umman wannan masarauta masu albarka. A dukkan al'umman musulmi da jagororinsu da mabiya a wannan gari mai albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da su cikin zama waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake murna da su. Allah ya sa mu cikin waɗanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da su, ba dan halinmu ba, ba dan ayyukanmu ba. Gajiyawanmu Allah ya cika mana, abin da ba mu iya ba Allah ya iya mana. Allah ya lulluɓe mu da kyawunsa da rahmansa da jin kansa. Ba a ji ko? Mu ci gaba? Kafin mu shiga cikin maudu'in karatunmu, ina son in yi roƙo guda ɗaya. A wannan gari, musamman wanda suke ƙarƙashin wannan zawiya ta wannan masallaci mai albarka da sauran zawiyoyi ma, me yasa ina tambaya tukuna da farko, muna da wani kwamiti tsayayye na kula da marayunmu? Subhanallah. Muna da wani kwamiti tsayayye na kula da amincin garinmu da unguwanninmu? Babu? Muna da wani kwamiti tsayayye na wato tsaftace aminci, security nake nufi, tsaftacewa kuma gyarawa na unguwa, da ko da sau ɗaya a sati mu ga hanyoyin ruwa mun gyara su, hanyoyi an gyara su, inda titi ya rami ko ya lalace an gyara. Muna da shi? Har wannan ma? To, muna ji waɗannan dai, amma dai na san muna da kwamitin ilimi wanda yake tabbatar da cewan yara suna zuwa makaranta kuma ana bibiyan karatunsu, ko yaran unguwa masu tasowa. Akwai ko? Alhamdulillah. Na san dai bai kamata a rasa wannan ba. To kar mu je na kula da masu sana'a da sauransu. Me yasa a wannan zaman na yau ba za mu rabu ko da akan assasa kwamitin marayu ba ne? Ko da kwamitin marayu mu kafa, in ni ne zan kafa kwamitin marayun, zan ce yanda zai kasance: matasa wanda ba su wuce shekara 25 zuwa tsanani 40 ba, su zan sa a kwamitin. Dattijai wanda suke kaman shekara 50 zuwa 65, su kuma sai a yi wani kwamiti nasu na amintattu ko masu ba da shawara. Duk abin da matasan can za su zartar, sai da neman shawaran waɗannan dattijan da amincewansu. Kar ya yawa, kar a sa kwamitin da yawa. In kun so ya yawa, ba komai. Amma in ana son aiki, galiban ba a cika son abu da yawa ba. Sai a kafa kwamiti na mutane biyar zuwa bakwai, sai su tantance marayu mabukata a garin Fafe.
Na farko, daga cikin abin da za su yi farko, su ɗauki list ɗin duka marayun da inda gidan kowanne yake, inda yake zaune, da mai kula da shi marayu. In suka gama ɗaukar list ɗin, suka shirya, suka yi kaman data bank na list ɗin marayu, to sannan sai kuma su ga wani hali kowanne yake ciki, ya za su yi su ba da gudunmuwa wajen inganta rayuwansa ta hanya biyu. Hanya na farko, su da kansu, wata mutanen gari, ƙoƙarin da za su yi su haɗu su riƙa taimakawa. Hanya ta biyu, akwai ƙungiyoyi na taimako ga mabukata, musamman marayu na ciki, za a riƙa musu recommending. Da wahala fa cikinmu a sami wanda ba zai bar marayu ba. Da wahala cikinmu a sami wanda zai bar duniya baya da wani maraya ɗansa da yake buƙatan wannan jinƙan. To komin rashin wayanka, an ce kuma ko baka iya bayarwa ba, ka ba mai baka ko? To wannan mai bakan fa shine Allah subhanahu wataala. Sannan kuma abin da kasancewan kai ma zai faru da kai wata rana. Me yasa ba za ka shirya foundation mai kyau ga wannan abin da zai faru da kai ba, ko ba dan Allah ba, wal iyadu billah, mun san dan Allah za a yi. Mu gwada wannan dan Allah. Idan Allah ya dawo da mu wata rana ko kuma sati mai zuwa muka tambaya yaya labari, a ce an kafa kwamitin marayu, yana nan ya fara aiki, an sami sunayen marayu an tara, an sami yanda za a yi a ɗauki nauyinsu. Ɗaukar nauyin nan ba wani wahala ba, kar a ɗauki abubuwa da yawa. Ƙila da sallah za a ɗan ɗinka masu kayan sallah, ƙila wata ɗaya biyu za a ɗan sami ɗan mudun shinkafa biyu uku a kai wa mahaifiyansu mai kula da su, ba sai an ba su komai da komai ba. Sannan makarantansu muhimmi, karatunsu na addini da na zamani, a tabbatar ana kulawa da shi, a tabbatar suna zuwa makaranta na addini, suna zuwa makaranta na zamani. In sun kai lokacin sana'a, ba laifi a ƙara da shi. Yanzu wannan wani wahala ne? Ai ba wani wahala ko? Yanzu shikenan daga maganan nan kawai mu saki jiki za a kafa? Kar mu saki jiki? Subhanallah. Yawwa, akramakallah. A kwantar mana da hankali mana. A ce kawai mu ci gaba da karatu, kar mu damu. Za a samar in Allah ya yarda. Kafin nan da sati ɗaya in mun bincika za mu ji cewa an samar. Alhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya mana. Ina ganin kila alfarman irin waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala zai ji kanmu, zai tausaya mana. A ƴan uwa, muhimmancin lokaci. Ana ta maimaita muhimmancin lokaci. Saboda lokacin nan fa shine kai. Kamar yadda na faɗi a wani majalisi a baya, a cikin majalisan da aka yi akan muhimmancin lokaci. In kana son ka ga bambanci tsakanin mutane a fifiko cikin nasara a rayuwa, kawai ka kalle su cikin mu'amalansu da lokacinsu. Ka kalle su ya suke mu'amala da lokaci. Wannan fa har masu aikin banza, wal iyadu billah. Ina ce aikin banza, misali in ce kaman ƙwallo, kaman wasanni, ɗan riyada. In ka ga mutum ya zo ɗan riyada irin wasan tsere, ya wuce kowa. In ka tambaye shi sai ya ce maka ya yi tsaya yana training, yana gwada yadda zai ya wuce nan, ƙila ya yi sau 1000 ko sau dubu kaza kafin yau ya dace ya zo ya wuce ɗin. Ma'ana ya kyautata amfani da lokacinsa. Balle a hanyar Allah, balle a aikin alkhairi. Saboda haka yan uwa, ba abin da yake bambanta wanda ya nasara da wanda bai nasara ba, sai yaya suka yi amfani da lokacinsu. Alhassanul Basri, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa ya gamu da mazaje. Kaga da Hassanul Basri ya ce ya gamu da mazaje, kaga ai galiban dai sahabbai ne ko tabi'ai manya. Ya gamu da mazaje, Sun fi kula da lokacinsu da rowan shi akan dinarinsu da dirhaminsu. Sun fi hum ashahhu bi waqtihim minhum bi dinarihim wa dirhamihim. Ba su bari minti ɗaya ya tafi ba cikin zikirin Allah, ba cikin ilimi, ba cikin alkhairi, ba cikin neman amfani ko amfanarwa ba. Kar ka bar minti ɗaya sai dai ya kucce maka, sai dai ya kucce. Ina fatan mun fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana ni'matani magbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ni'ima guda biyu suna ɓuya lokacin da kake da su baka sanin su, sai ka rasa su kake gane su, sai ka rasa. Kai, ashe dama haka wannan ni'imar take da muhimmanci. Su ne ni'imar lafiya da lokaci. Ni'imar lafiya da lokaci. Ba wata ni'ima da aka baiwa bawa bayan imani da Allah kamar wannan ni'imomin biyu. Kuma galiban kowa yana da su, amma kowa baya gane muhimmancinsu sai ya rasa su. Ka tuna yadda kake struggle, kake wahalar neman abin duniya, sai ka faɗi rashin lafiya wata rana, sai ka ga da duniyan da duk abubuwan ba abin da kake so banda ka warke, ko da za ka rasa komai, abin da kake nema kaɗai a wajen Allah waraka, lafiya. Ko? To haka mara lokaci yake ganin muhimmancin lokacinka. Ji yake yi in ya ga wanda yake da dama. Idan baka ji mawaƙi ba ma da kowa ke karanta, alalaita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Me alalaita shababa yake nufi? Ina ma lokaci ya dawo, ina ma lokacin da na rasa ya ƙara dawowa, ni kuwa in kyautata amfani da wannan lokacin, ni kuwa in yi abu daban ba wanda na yi ba. Ba zan bar kowace lahza ta tafi haka nan ba. Duk wani wanda ya kai shekara 50 a wannan wajen ko 60, kai kila ma har 40 wasu, yana ciza yatsa. Dama wasu lokuta da suka wuce ya ɗan yi wani wasa, dama zai ƙara dawowa, da an ga yadda ake amfani da lokaci. Ashe kaga kai ɗan shekara 10, kai ɗan shekara 15, kai ɗan shekara 20 da ɗan shekara 30, ƙalubalenka, ƙalubalenka. Sai ka tashi kenan kai ka kyautata amfani. Sannan waɗannan yaran da kuke gani ga su nan suna kallon mutane galau, ba su kaman ba su gane komai, sun fi kowa ganewa, kuma saƙon gare su ne su mafi muhimmanci, gare su ne mafi muhimmanci. Idan aka yi sa'a waninsu daga yau, waɗannan 'yan yaran 'yan shekara 10, 10, 10, 8, 10 ɗin nan, waninsu daga yau sai ya ce malamin nan da ya zauna a nan ya karatu, wai na ga duk mutane ko suna wani muhimmanta shi, to ni sai na mantar da duniya shi, sai na wuce shi, sai na lillinka duk abin da ya yi nasara, sai na lillinka. Kuma ya fara kenan. Ba wani aiki wallahi, aikin kenan a ce za a yi, aikin kenan a ce za a yi, kuma a yi da gaske. Kawai maimakon wasa, maimakon zuwa ƙwallo, daga yau ban ƙara zuwa ƙwallo, daga yau ban ƙara zuwa kallon ƙwallo, daga yau ban ƙara kallon talabijin, daga yau ban ƙara, na daina wasa. Don haka abin da zan koma shine neman ilimi wajen malamai, in fito wajen wannan malamin, in koma wajen. Kuma daga cikin alkhairin wannan unguwan, in ana maganan ilimi da malanta da karantarwa a faɗin duniya duka, in aka ce Maulana Sharif Ibrahim Salihu Husaini radiyallahu anhu, an kai muntaha, an kai muntaha. To a unguwar nan a cikin Abuja, ina jin inda Maulana radiyallahu anhu yake da almajirai, yake da almajirai da yawa, to da wahala a sami kamar wannan unguwan. Saboda ina kyautata zaton, ko in ce wannan garin, dan ya wuce unguwa, Ina kyautata zaton akwai halakat na ilimi wanda aka assasa akan wannan manhajin nashi, don shi Sheikh, in aka ce mutum almajirinsa ne, to buɗe Sahihul Bukhari ka ji, ka buɗe Sahihu Muslim ka ji, ka buɗe Muwatta ka ji, ka buɗe Muktasar ka ji, ka shiga layin ulumut tazkiya, ulum ɗin gyaran zuciya, ka buɗe littafan wannan fannin ka ji yaya. Idan aka kwankwasa aka ji ba haka ba dai, to ɗan rakiyan dai almajiran shehi ne radiyallahu anhu, yana dai raka su, amma dai ai dan haka ina kyautata zaton in dai yanda na san almajiran suna nan, to wajen da za a yi karatu ba zai zama abin rowa ba, zai zama abin rasawa ba. Da yawa suna ta'azzu, suna ta'allul, su ce wallahi ba su da abin da za su ci, ko rasin abinci ko kaza. Na san wani malami wanda ya yi shekara 9 yana karatu gaban malaminsa, shekara 9. Kullum ranar duniya sai lokacin sallar la'asar yake samun abin da zai karya. Kullum in ya tashi karatu gaban malam, shi ma zai zauna ya wa almajirai bita ba tsakanin azahar da la'asar. Wannan lokacin da yake wa almajirai bita, kila a sami wanda zai dan aje kwabo, kwabo 2, sile, sisi, wannan abin da za su aje da shi zai samu, in ya samu ranan, to da shi zai breakfast, zai karya, a ɗan sai kulkuli da rogo, a ɗan sai kunu, a samu a karya. Amma wannan bai hana shi jiddu cikin neman ilimi ba. Saboda yan uwa, da yawa masu ganin suna da uzuri, ba su da uzuri, ba su da uzuri. Kawai a tashi a yi aiki da gaske. Wannan almajiran da ake ganin su, ana ganin kaman ba su da gata, wannan yaron kila yanda muka taso mu, kila sun fi mu gata. Ina yawan faɗa wa al'umma, gatar da na san ina da ita kaɗai, in mutane suka ce ai su masu gata ne, iyayensu har ma gani ake kamar masu kuɗi ne. Ina gaya wa mutane gatar da na san kaɗai ina da ita shine ban isa ma in ƙi karatun ba, ban isa in ƙi aikin alkhairi ba, ban isa ba. Ban san ko an fahimce ne, ba ni da hanya, ba a bani wannan damar ba. Amma ban da wannan, a fita a taka a ƙasa daga kaman Fafe zuwa Wuse Market kullum, a dawo makaranta. Kullum haka muke yi, ba wai mun shayi ba, haka muke yi kullum tun muna shekara 10. Haka muke yi kullum, a taka a ƙasa a je makaranta, a dawo kilomita 5, 6, 7, a dawo. Kuma babban abin da zai baka tausayi, kila an fita ba a sa komai a ciki ba, don babu. Kuma haka za a dawo makarantan ba a da abin da ya kai minti 30, wanda ya wuce a yi sallah, a cire riga, a sanya wata, idan da abinci, idan akwai, a ɗanci, mafi yawa babu, sai a koma wata makarantan kuma. Mafi yawa babu, in an samu a ɗan taɓa, amma mafi yawa babu. Haka kuma za a tafi wata makarantan, sai magriba za a dawo. Wannan kam na dare insha Allah akwai, shine kaɗai garanti, tuwon dare. Mu dinnan da wani kila za su gan mu 'yan jiya jiya, ko mun san dai ba mu kai 'yan shekaran jiya ba. A haka muka taso, a haka muka taso, a haka muka rayu, a haka muka koyi karatu, dan dai ba mun yi karatun ba ne, amma a haka muka nema. Saboda haka yan uwa, ba wani uzuri, ba wani uzuri ga wanda yake tunanin rashi. Galiban ma rashi ya fi sana'anta namiji akan samu. Rashi ya fi sana'anta namiji. Ina yaro shekara 14 zuwa 15, wani malami na ya aiko wa wani ƙaninsa wani littafi. Ina san sunan littafin Miftahul I'rab. Lokacin babu shi duka a Nigeria. Littafi ne a tsarin Mughnil Labib an Kutubil A'arib na nahau. Yana ɗaukan haruffa da adwat yana bayanin su. Littafi ne da ba zai gaza shafi 200 ba da wani abu. Wallahi, na ari littafin, ya ce kwana ɗaya kawai ya bani. Wallahi, a ranan kafin washe gari na kofe littafin gaba ɗayansa. Na kofe.
Na kwafe duka shafi 200 da wani abu. Kaga in a biro da takarda ne, kila zai koma 300 ko 400. A ranan kafin washe gari in dawo masa da littafinsa, na kwafe duka littafin, na dawo masa da shi gobe, saboda babu, ban da halin photocopy, babu halin photocopy. Saboda haka yan uwa almajiran ilimi, ba ku da uzuri banda a tashi a yi abin da ya wajaba, a kyautata amfani da lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana: igtanim khamsan qabla khamsin, ko shababaka qabla faqrik, wa sihataka qabla saqamik, wa hayataka qabla mautik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faraghaka qabla shughlik. Ko ka ribaci abubuwa biyar kafin abubuwa biyar su zo maka. Daga ciki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka: faraghaka qabla shughlik. Wannan maganar ba wanda yake sanin muhimmancinta sai mashghul ne, ba wanda yake sanin amfaninta sai shugulun ya riske ka. Ka riski lokacin da kake da lokaci, kake da dama, ba ka da pressure. Yanzu irinmu za a yi sati 2 wayata tana silent, ko a me sunan abin, vibration na sata, sai ta dame ku. Ko a vibration a rana kila za a yi maka waya sau 300 ko 400 ko 500. Kuma wani kawai zai kira ka: "Wallahi akramakallah, ina kwana, ina gajiya, ya yara, ya aiki?" Sai ya kama minti 1 sai ce: "Na kira ne kawai in gaishe ka." To saboda kaga idan baka san wannan wahalar ba, kai kila kana nan ma har fata kake a kira ka, ka ji wayanka ta ringin, saboda baka da damuwa, baka da hammin da wannan mashgul din yake da shi. Saboda kai uwa, ku ribaci wannan lokacin da kuke da dama. Na faɗi a wani majalisi irin wannan cewa babu shu'umi wanda in baka iya mu'amala da shi ba. Ya kamata cikin muhadarat ɗin nan a koyar da ladubban mu'amala da wayar hannu. Ya kamata a yi wasu lakcoci masu yawa akan ladubban mu'amala da wayar hannu, domin kaga social media ɗin nan, kana wani WhatsApp, kana wani TikTok, kana wani Facebook, kana wani kaza, in baka yi hankali ba sai ya kwashe maka awa 7 ko 8 ko 10 a rana. Ya barka da rabin awa ko awa 1 ko 2, domin dama bacci ya riga ya kwashe 7 shi ma ko 6, ko sauran hidindimun kacaniyar rayuwa sun kwashi. Ibada in an yi sa'a ya ɗauki ɗaya biyu, sai ga abin da aka bar maka. Haka yan uwa, wato ina nufin ibadan farilla, dan naka din shine na nafila, ko na farilla kan wannan ai dama wannan dole ne. Wannan me ake cewa surface level ne, ginin akan surface din shine nafila, ko? To me ka bar masa? Haka yan uwa, don Allah mu ribaci lokacinmu, mu ribaci lokacinmu. Lokacin nan idan muka kyautata fahimtar menene lokaci, muka kyautata amfani da shi. Idan da zaka ce akwai wani malami da aka bani labarinsa a Sudan, yana da wani abu wai da yake cewa ko as-sa'atu zahabiyya, golden hour ko hours, awa 2 ne kadai ya ware a rana. A su yake ware lokacin karatunsa ne, ko meye zai faɗo ba zai hana wannan karatun na awa 2 ba. Da wannan awa 2 ya zama babban malami a duniya, ana nuna shi. Awa 2 kacal. Kai ma ka gwada daga kar ma ka ɗauki awa 2, kai ka ɗauki awa ɗai ɗai kawai, awa 1 kaɗai a rana, ka ce yau daga yanzu kullum ƙarfe kaza zuwa kaza bitan karatu na zan yi. Ka ga bayan shekara 2 me za ka zama. Awa 1 kawai fa. To ina ma za ka iya biyu? Shi babban illan a yi a bari. Manyan illolin guda biyu ne, guda biyu ne. Na farko, rashin tsararren aiki. Yau a yi, gobe wasu abubuwa su taso su hana kai.
Jibi ma baka sami ba, gata ka koma ka yi. To da ka zama haka, to ka koma kai muraja'an kanka dan ka shiga hanyar inhiraf daga aljadda. Na biyu, a taswif. Taswif, in Allah da gobe zan fara, in Allah da next week zan fara. Kaga gobe da next week, baka da abokin gaba da ka sani kamar su. Baka da abokin gaba ko an jima, an jima, gobe, next week. Kaga waɗannan, iyaka iyaka kawai a rayuwanka ta zama yanzu yanzu. Wajibi ne kaza, to yanzu zan fara, bismillahi masha Allah. Amma duk wani abu gobe ko an jima ko sati mai zuwa ko wata mai zuwa, to dabara ce ta shaiɗan na ya hana ka yi. Shi ma gobe in yayi zai ce, a kana lokaci, ka bari gobe mana. Ko shine hadisin na amamaka subhun tawil lailun tawilun, ko shaiɗan yanda yake sa mutum yayi ta bacci har ya rasa sallan asuba. Ita sai ce, a ai da sauran lokaci, zan iya dan ƙara bacci kaɗan, ko sannan in tashi in fara nafilfili, zan iya dan ƙara bacci kaɗan. A haka haka har farillan ma sai ta wuce. To haka kuma yara suke gani, a suna ganin a kai wannan ya ai tsakaninmu da shi. Don haka muke muna yara, don haka muke. Ina yaro, in na ga mutum, na ga iliminsa ya bani sha'awa, sai in ga to ai ya fi ni da shekara kaza, to ai ni ma kan in kawo shekarunsa zan iya kai kamansa. To ai ina da dama, ai duk na ji, na ji yana da ilimi, na ji babban malami ne, amma in na kalli bambanci, ana nan a haka a haka a haka har mun zo shekarun al-Imamun Nawawi, har mun kai shekarun al-Imamun Nawawi za mu wuce, ba mu sami ɗaya bisa dubun karatun al-Imamun Nawawi ba. Ko da muna jin cewa da irin sa al-Imamun Nawawi su ne target ɗinmu, a ba dai sun rasu da ƙananan shekaru, sun yi aiki mai yawa, to mu ma za mu kai kamansu kafin mu kai shekarunsu, irin su ne muka sa. To yanzu sai gashi har an kawo shekaru, ana bacci, ana taswifi. Surakan uwa, dole a tashi. Kuma in kana so, hanya mafi girma na amfana da lokaci shine ka haɗa kanka da masu amfana da lokaci. Matukan za ka zama kai abokanka, abokan zaman majalisa ne da za ku iya zama a fira awa 2, 3 ana fira ko ana gardama, irin 'yan kallon ƙwallo, ko a kalli ƙwallo awa 1.5 ko awa 2, a tashi daga ƙwallon a tsaya ta'aliki da fira akan ƙwallon awa 2 ko 3 ko 4. Waye kai mutum ɓata lokaci wanda yake irin wannan rayuwa? Shi wanda kake kallo yana can yana karɓan daloli, kai kana nan kana ƙona naka lokacin, kana labarinsa. Saboda yan uwa, lokacin wannan rayuwar ta wuce. Don Allah, don Allah, mu tashi mu tsara lokacinmu. Wannan uslubin lecture da wannan uslubin zan dakatar da shi haka nan. Za mu koma a tariqatul amaliya, za mu koma mu bita, amma tariqa a aikace. Na fara da maganan kwamiti dan marayu. Idan muka ce dan Allah a kafa kwamiti dan marayu, kafin mu dawo sati mai zuwa mu tar da kwamitin marayu, muka bar maganan a haka, ba zai tasiri ba kaman inda yanzu a nan za mu tanadan masu kayan aiki, ko sai mu sa amincinsa a hannun kwamitin masallaci. Amma ba kada kwamitin masallaci su ga kuɗi kuma su ce su ne kwamitin marayu, ko ba haka ba? Su dai amana ce kawai. Idan ko kuma ni zan zaɓi wanda za a sa amanar a hannunsa. Idan an kafa kwamitin marayu, ban da shi a ciki, dole ban da shi a ciki. Idan an kafa, sai ya danka masu amanarsu. Ina fata an fahimta. An yadda da wannan? Za mu kafa kwamitin marayu? Ya za mu yi? Malam Shu'aibu, kai za ka buɗe mana launching na marayu. A'a, ba haka nake nufi, wasa nake yi. Abin da za a yi, ‘yan uwa.
Ya za mu yi? Nawa za mu haɗa mu aje ma marayun nan? Mu fara ajewa don marayu, akramakallah. Don marayun Fafe wanda za su kwamitin marayun in sun fara, za su fara suna da ɗan wani abu a hannu. Me za mu yi? Me za mu aje? Ba wai nawa kowa zai bayar ba. Me za mu aje yau a nan? Ka ba da shawara mana. Nawa? 250? 250,000? Kacal? A ba. A kacal ne. A, saboda Allah fa. Dole in ce kacal mana. Yanzu ko wayoyin nan da suke ɗaukan mu muka ƙwace, in muka sayar da su, ai sun wuce 250. Don dai har wayoyin mu kaɗai na waɗannan masu ɗauka kawai, kaga wasu maganin suna ɗago nasu. Na masu ɗaukan kaɗai in muka karɓe, ai sun wuce 250. Haba da Allah, ku ƙara akan haka ma. To yanzu ni dai a ra'ayina, to bari mu ƙara kaɗan, mu ce 350,000. Ya za mu yi mu sami 350,000? Na'am? A'a. Yanzu ne za a samu kafin mu ci gaba da karatu. Sai an samu sannan mu ci gaba da karatu. A Allah ko sai an samu za mu ci gaba da karatu. Eh, za a raɗa ina a bani biro. Biro da takarda ma, a ina da takarda ma. Ina da takarda. To, yanzu a'a, tukuna, aje 1,000 ka, Allah ya masa albarka. Yadda muka sai janareta a masallacin nan, haka za mu haɗa kuɗin da za a aje ma marayu. Saboda haka yanzu in muka sami mutum 10, kai gaskiya 300 ya yi kaɗan. 400. A gaskiya 400. Abin da nake so kawai, mu sami mutum 10 su ba da 20,000 20,000 kacal. Mutum 10. Allah ya maka albarka. Ya sunan? Alhaji Nuhu Usman. Na? A Alhaji. Mutum 10 su ba da 20,000 20,000 kaɗai, sai mutum 10 su ba da 10,000 10,000 kaɗai. Sai mutum 20 su ba da 5,000 5,000 kaɗai. Malam Shu'aib. Malam Shu'aib. Amma da ya za a fi ganewa? Za maka ciro ma? SMC, to. Malam Shu'aib SMC. To sai wane? Injiniya Hamza. Injiniya Hamza. Sai wane? Sai wa? 20,000 20,000 kawai. Sai wa? Na? Mahaifinka? 20,000. Allah ya saka da alkhairi. Sai wane? Alhaji Muhammad Sani? To, Alhaji Muhammad Sani. CO Malam Ahmad, dan kai na sani. Domin har mun sami biyar masu 20,000 20,000. Na? A ranka ya daɗe. A yayi kaɗan. 20,000 yayi kaɗan. Air Commodore ne? Shi ne? Da yake daga nesa bana gani, ana an rufe mun ido. Air Commodore ba 20,000 zaka bayar ba. Za ka ba da na mutum uku ne. A times 3. To ai yayi yawa in haka ne, kaga da na shida da na bakwai da na takwas. To gaskiya ni ma ina da wasu da na sani sun mun wasiya za su ba da na mutum biyar. Saboda haka kaga yayi yawa, har mun sami ma na tara da na 10 da na 11 da na 12 ko? Da na 13. To ma'ana wannan yana nufin an sami 260 a masu ba da 20,000 20,000. To, mu ci gaba ko ina ba saura ne? To sai 10,000 10,000. 10,000 10,000.
Masallaci, in ji Khalifa, in ji Sheikh Tijani, ta ba da 10,000, masallacin Fafe. To, a sai wane? 10,000 goma, sai mutum 10 fa sun haɗu, sannan za mu ci gaba da karatu. Na, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Malam Sulaiman Zakari. To, Malam Zubairu Ahmad. To, ku dai kuka san mutanen da ake faɗi. Malam Zubairu Ahmad, sai kuma Malam Shamsu Sa'ad. Na'am. Malam Sani Muhammad. Na? Mahaifinka? 10,000 sau biyu kenan ko sau ɗaya? Sau ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. Na, na shida. Na? Sai kai? Yanzu yanzu aka kawo fa. To. Na? Hajiya Amina. Ta hanyar kake? Ta hanyar ka. Na takwas. Na takwas. Sai fa mun an gama haɗawa fa ni zan ci gaba da karatu. 10,000 kawai? Oh, na tuna. Ni ma an mun saƙo. Na takwas da na tara da na goma. To, alhamdulillah, an sami 10,000 goma na mutane 10. Ko? Kaga can ga 260, nan kuma ga naira 100,000. To, 5,000 5,000. Ina zuwa. To, 5,000 5,000 mutum nawa ne za su bayar? To, kawai a ƙara kuɗi ya kai 500 man. Zai yiwu ai. To, 5,000 5,000 mutane 20, da Allah, da Allah, mutane 20. Yawwa, ka zo ka faɗi sunanka. Na? A to, amma ya za mu yi mu gane? O, lamban waya? Eh, a ba matsala ai. Ai duk wanda ya faɗi zai bayar a nan wajen, wallahi wallahi mai niyya ne zai bayar ne. Amma sai an faɗi suna duk da haka. A sai ka faɗi suna. Dan Allah ka faɗa saboda record. Na? Malam Muhammad Tasi, aje nan, aje nan. Wai, to ni ku bari in rubuta suna mana. In yayi yawa ba za mu karɓa ba fa. To, 5,000 5,000 ga har mutum huɗu sun aje yanzu. Ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, duk sun aje. Ni ma na jama'an nan bari in je a kawo shi yanzu. To, ina zo. Shi zan rubuta maka. A karanta account. Ka cire 150,000 ka faɗi. To. Har mutum shida? Masha Allah, to su bari su faɗi sunan mana dan Allah, yana da amfani. Dan record. To fa, ga na bakwai. Again, ga na takwas, ga na tara. Ta wajenka? To, ya kira ma'ana yaushe za a kawo? Shine ta wajenka kenan za a kawo. Ya sunan da zan sa? Masha Allah. Na uku kenan ko? To.
To, alhamdulillah. To, alhamdulillah. A yanzu masu 5,000 5,000 sun kai 10. Mu bar shi haka ko mu ci gaba? Ga wasu kuma? La ilaha illallah. Na? Mukhtar Umar. Ina zuwa. Abubakar Ismail. Ba a sa Nura Mai Zare, ba an sa ka a ɗazu ba? O, ba a sa ba? Ba a sa ba. Malam Nura Mai Zare. Na 14. Na 14. Na? A na 14 tukuna. Ai ba a sa na 14 ba. Malam Ahmad. Na 14. Ahmad, Ahmad mai kasu Ahmad Makar kake kiran kanka? Ahmad Tayyib. Na 15. Ok, Malam Ali. Ok, to da yake wasu sun riga sun bayar, bari mu Malam Kabir Zaki. A duk abin da ya kai, bai kai 5,000 ba? To eh, to ka cika. Kawai ka ciro ka cika a kan kallon. Yau a cika, a cika, a cika. Na? Eh, shi ne na farko. Alhaji Nuhu Usman. To wannan ma ya bayar, wannan ma. Malam Muktar Umar ma ya kawo ko? Ko zai kawo ne? To, masha Allah. Malam Abubakar Ismail fa? Na? Eh, an rubuta. Za ka kawo? To, na 17 Zakariya. Na 18 Alhaji Ya'u Mai Zare ko? Ya'u Mai Lemo. Na 19, to daga wannan ya isa fa, daga saura ɗaya ya cika na 20. To, ba rabonsu ba ne. Na 19, wane ne na 19? Dala ma za ka bada? Ranka daɗe. Rabi'u Sa'idu. Ka riga ka bayar ne ko za ka bada? Rabi'u Sa'idu. To, sai wane na 20? To, a ƙara 20 mana su zama 40. Murtala, ina Murtala? Wane ne wannan? Zaharaddin. To, Zaharaddin shine cikan na 20. Na? A Zaharaddin ya riga ya riga. Sabaqahu biha Zaharaddin. To, wai a ƙara kuke so? Ikon Allah. Ya yi yawa, nakan kenan? Alhaji Musa? Alhaji Habibu Musa. To ni dai har list nawa ba ni naka takarda, ni nawa ya cika. A kai 5,000 ne ka ciko biyu. Masu 10,000 ka ba su to. Oh, an riga an sa, an riga wa rubuta sunan? To sunan na nan? To yanzu dai kai ga list ɗin ga nan, sai ka ci gaba da aikin. Ina da wani rubutu na ne a ciki kuma. To yanzu kai ka ci gaba dai da rubutawa. Na. A ba shi canji. Masha Allah. A ba ni, ba ni. Zan ba da naira. Insha Allah ka riƙe. Za a ba shi naira sai ya fi sauƙi. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Ai ina ganin mun sami ma 500,000 ɗin yanzu. Yanzu. To ai to account ɗin wane ne? Naka za a bada to. Ko na liman. Eh. Da Allah su yi haƙuri masu neman account, za a ba su daga baya insha Allah. Amma yanzu dai akalla abin da aka samu ko nawa ne, Allah ya masa albarka. Amma za mu san nawa ne. Okay, to da mai naira 10, da mai naira 20, da mai naira 50, duk a kawo a sa hula, duk a zuba a kawo, Allah ya masa albarka. Da mai 1,000 da mai 500.
Kila ma duk su za su tafi da ladan. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan insha Allah abin da za a yi, kamar yadda muka ce, a kwamitin marayunku na unguwarku da za ku kafa. An rubuta, an riga an rubuta. Ba ni in. To ni dai ina ganin zan dakatar da karatun nan, nima in ci gaba da zaman mai lissafin kuɗi kawai har a gama tukuna. Nawa ne? Na Sani Muhammad, na sa, na rubuta. Allah ya saka muku da alkhairi kuma masu tarowa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya masa albarka. Nawa ka bayar? Na? Ka kawo? Injiniya Hamza, ina naka? Na? Zuwa wani account? To, salamu alaikum. Muna roƙon kwamitin masallaci na? Muna roƙon kwamitin masallaci su zaɓi wanda za a ba da account number ɗinsa. Wasu mu da yawa suna son su transfer na abin da suka yi alkawari. Su zaɓi wanda za a ba da account number ɗinsa, sai a transfer zuwa account ɗinsa. Cikin mutanenku na nan.
Ko a kira 'yan kwamitin kamar mutum biyu sai su ayyana.
Eh, to ai shine, ai shi na wai shi yasa nake magana da imam.
Ina 'yan kwamitin? Ga su Ali. Ok, to sai ku ayyana mutum da wanda aka aminta da shi.
Ku ba da account number mutum ɗaya.
Ko kuna da na masallaci? Akwai na masallaci? Akwai na masallaci?
Amma bari mu bada na masallacin, cire shan aiki ne saboda sai wa'yansu mutane da yawa.
Ai ya ji.
Haka ko? To ba mu na masallaci.
Me yasa? To ai in suka ce su ba su san da wannan ba, suka ce kuɗin masallaci ne. A sa na individual da aka amince masa. Dan Allah Alhaji Nuhu ka bada account ɗinka, ni kai na wakilta. Dan Allah ka zo. Kai ba ɗan nan ba ne? Ina a'a, in dai mutumin nan ne to alhamdulillah. Nuhu Ali, Zenith Bank. To ga account number. Har yanzu dai ba a daina ji ba? 2084763783, Zenith Bank. 20 yanzu waɗanda suke alkawari. A to kai a mayar maka, kawo dalar shi a bashi sai ya transfer na naira. Baka da naira ne, ba za ka yi transfer ba? O to shikenan, to karki. To Zenith Bank, 2084763783, Nuhu Ali, account name din Nuhu Ali. Ka kira Malam Fahir ya dawo kawai tun daga account na zan transfer. Nuhu Ali, 2084763783, Zenith Bank.
To, ‘yan uwa, abin da nake roƙo, wannan kwamiti na marayu, abin da za su yi, kowane maraya suka yi identify, kada a ce misali idan mutum yana da ‘ya'ya biyar ya rasu, a ce duka biyar ɗin za a ɗauke su, sai a zaɓi ɗaya ko biyu, saboda akwai wasu gidajen don abin ya yaɗu. Sannan maraya baya da aƙida, ‘yan uwa. Kar ku ce sai ɗan ɗariƙa, don Allah kar a ce, shi maraya ɗan kowa ne, musulmi ne. Duk wani ɗan al'umman musulmi a garin Fafe ya cancanta a zaɓi daga mabambantan gidaje ko daga wani gida yaro ɗaya. Misali, idan aka sami kamar yara 50, in kuna da miliyan 1, miliyan 1 ma ba zai ɗauki yara 50 ba. To dai ko yaya dai za a san yadda za a yi, amma sai a yi budget, sai a yi lissafi, sai a ga kowane yaro nawa za a kashe masa a shekara. Kuna da kuɗin ku a account, ku biya musu kuɗin makaranta. Wannan kuɗin ba na sayan shinkafa da masara ba ne, na biyan kuɗin makaranta ne, ba kuma na kayan sallah ba ne. A biya musu kuɗin makaranta da shi, a sa su a makarantu masu kyau. Don Allah, kada ya gaza marayu da ɗan dama kamar 30 zuwa 50. Daga baya Allah zai kawo yanda za a yi. Wannan kwamitin yanda Allah ya kawo na yau, to haka Allah zai kawo wata mai zuwa da wata na sama, haka Allah zai ci gaba da kawowa. Amma dai dan Allah a mai da hankali akan sa su a makaranta, dan Allah kada a damu da tattarawa sai daga gida kaza ko a kwaso daga gidan wane gaba ɗaya. A'a, ɗauko daga mabambantan gidaje. Don Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka, Allah ya sa ya zama dalili ne da za mu sami tausayin Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa. Na'am. Masha Allah. Boko. Masha Allah. Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. To ga ɗan uwanmu, alhamdulillah, yana da makaranta na haddan Alƙur'ani. Ya ɗauki yara 10. Hidimansa. Hidimansa. Ya ɗauki yara 10 a wannan makaranta ta marayu, tasa ta haddan Alƙur'ani. In kun gama tantancewa, to yara 10 a kai makarantansa. Allah ya saka da alkhairi. To kuma kaga kuma sai ku yi tunani ya za a yi ku biya. Nawa ne? Muhammad Sani, Alhaji Muhammad Sani. Wannan kuɗin da yawa, nawa ne? Eh, gashi, namba na 5, 20,000, gashi. Na masallaci 10,000, Allah ya saka da alkhairi. Gashi. Don Allah, a'a, ba ka'ida ba ne, duk abin da na faɗa shawara ne. Idan kuka ce, "Kai, wannan shawaran sa bai ba, bai san Fafe ba," ba komai. Kuna da cikakken yanci. Ku duba, ku duba, ku ga me yafi dacewa, ku yi abin da yafi dacewa. Abin da yasa na so matasa su yi, saboda matasa ba su shiga ajin shagalatna amwaluna wa ahluna ba. Saboda haka suna da lokaci. A wannan kenan na farko. Abin da yasa na ce kuma shi matashi galiban, galiban bai cika damuwa da wasu itibarat ba. Kawai shi yasa zaka ji ana cewa suna da zafin kai. Shi misali ne, kawai abin da ya dace za a yi kawai. To shi yasa na ce, to amma kuma tare da shawaran kuma manya dattijai. Muna fatan ne za ku sa ma ranku cewa in Allah ya yarda wannan kwamitin marayun, in Allah ya yarda za ku ɗauki nauyin kafin nan da shekara ɗaya, za ku ɗauki nauyin marayu 100 ko 500 ko 1000. Ni in ni ne ku. Ok, nawa ne na? To ga na mutanen da suka aiko. Gashi. Ok, 100 da, ga dai 100 guda biyar ɗin na 20,000 20,000. Sai na? Na sani, ina tuni. Ga to sai a 10,000 10,000 guda uku. Ok.
To kai ka ɗauki 20,000, ya ɗauki 20,000 ya dawo mun da sauran. A'a, to in aka yi haka, a'a, kawo, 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 kawo. Naka ne, Malam Tahir, nawa ka bayar ma? 10,000, Allah ya saka da alkhairi. Ka dawo da su duka. Ka dawo da duka kuɗin. Malam Tahir Kaduna. Okay, to wannan 40,000 ɗin Malam Shu'aibu da kuma 10,000 cikin 10,000 goma nan guda uku da na ce an aiko ne. Za a baka. Malam Shu'aib. Na? Ba 50-50 ba? 150 ne aka kawo, ranka da. Malam Shu'aib, ni har na ruɗe ma. Malam Shu'aib ya kawo. Wannan na Malam Tahir ko? Gashi. Shikenan, mun koma lissafin kuɗi daga karatu kuma. To alhamdulillah.
Shabawan Communication Center, ƙungiyoyin da ke ƙarƙashinta sun ɗauki nauyin yaro ɗaya.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ina?
Shabawan Communication Center.
Sun ɗauki nauyin?
Yaro ɗaya, an gama tantance.
Masha Allah. Amma wani communication center kake faɗi, ban ji far Shama One.
Dama muna da wata manufa da muke so mu assasa sakamakon jin lakcocinka, sai muka ƙirƙiri manufar muka sa mata Annabi ya shi saboda
Allah.
Duk sati sati muna karɓar 100 100 muna ajiyewa. Yanzu aƙalla muna da kuɗi aƙalla 40,000. An gama tantancewa za mu
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara albarka. Amma kuna Abuja kuna karɓan ɗari ɗari, ranka ya daɗe.
Wannan sunan an tura yayi nan.
Na Sharif Ibrahim na Inyas.
10,000, yanzu ga 2,000 nan, sauran 3,000 kawai.
To masha Allah, Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Za a ba liman.
To insha Allah, to gashi. To insha Allah. To alhamdulillah. To ni dai yanzu kun wakilta ni, kuma mafi yawa dai sun kawo, wanda ba su kawo ba kuma Allah ya sani. Amma Ahmad Tayyib, wai ka kawo ko? Oh, an tura account?
Wannan ya ba da shawara cewa in suka yi kwamitin ya kamata a haɗa su da wanda suka ɗan saba da harkar marayu, su ɗan musu orientation.
Na. Na, to ba laifi insha Allah. To Allah ya taimaka. Wanda ba su kawo ba kuma ga account number nan da sauransu insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. To, kuma dai lokaci ya riga ya tafi. Amma duk da haka za mu karkare abin da muke cikin faɗa a ‘yan uwa akan muhimmancin lokaci. Za ku ga muna karatu wani iri a tsarin Qafilatul Mahabba. Wani daga cikin malamai yana cewa adhanuna shab'a wa uyununa jau'a, wato kunnuwanmu sun ƙoshi, idanunmu ne ke jin yunwa. Ma'ana, wa'azi da karatu mun ji kala-kala, yanzu a aikace muke son mu riƙa ganin karatun. A aikace, abin da duk za a faɗa, a ja mana ayoyi, a ja mana hadisai, a ja mana maganganun malamai, a sa mu kuka, duk mun yi kuka da yawa, duk mun ji wannan da yawa, wasu ma mun haddace. Yanzu mu gani a ƙasa, mu ga karatun a ƙasa. Ina fatan an fahimta. To saboda haka ni ina cikin waɗanda karatu a ƙasa ɗaya ya fi mun muhimmanci akan karatun kunni 10. Ina fatan an gane. Don haka ba ni da nadama cewa mun zo wannan wajen yanzu mun ƙare da tara wani abu wanda za a hannata a hannun liman. Muna fatan liman kuma ya hannata a hannun kwamitin da za a kafa. Muna fatan ya zama dalilin intilak ɗin kwamitin. Kada su yadda wannan kuɗin ya ragu, kullum su zama ƙarawa suke yi a kai, kullum gaba gaba ake yi, su sa ma kansu target mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da nasara. Ƙila Nan da shekara 20 ko 30, idan Allah ya sa taufiki cikin aikin, sai a zo a samu kwamitin marayun garin Fafe suna da marayu 1000 ko 2000 da suke ƙarƙashinsu, suna ɗaukar nauyinsu. Na Allah ne idan kuka sa himma da gaske kuna so ku yi. Ina fata an fahimce ni. Da Allah a sa himma, a yi da gaske, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana. Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana. Kuma wannan shine abin da ake nema daga dukkan masallatanmu, daga dukkan makarantunmu.
Inda aka tuttura account.
Masha Allah.
Account ɗin da aka bayar, kuɗaɗen da suka shiga.
Masha Allah. Alhamdulillah. Abin account da aka bayar zuwa yanzu, ai za su ci gaba da shiga insha Allah. Zuwa yanzu, oh, Zakariya, ka tura naka kenan. Na ga sunanka.
Wancan ma na unguwar har yanzu.
Na?
Wancan da aka yi.
Har yanzu ana turawa. Allah ya saka musu da alkhairi masu turawa. Ni da na sa cap, ashe abin ya fi ƙarfin cap. Allahu akbar. Hadha ata'una. Famnun aw amsik bi ghairi hisab. Ko? Inna hadha la rizquna ma lahu min nafat. Masha Allah. To saboda haka yan uwa muna wa alaikumus salam wa rahmatullah. To a abin da za a yi, za ku karɓi account number ɗin. A ko kuma in ba wani ya na? To ka karanta, ni na karanta da yawa. Wani ya karanta.
Sau ɗaya ma Ladi. Ai an ma rubuta shi dai gashi nan. Wallahi ba ga su nan can.
84763783, Zenith Bank. Nuhu Ali, 208476.
Da Allah a sami alli, a sami alli a rubuta don masu buƙata a nan, ko a whiteboard a rubuta kawai. Wanda yake so sai ya amfani da shi.
Nuhu Ali.
Shikenan mun maida su Malam Mustapha masu lissafin kuɗi kuma. Subhanallah.
3783.
Na'am.
Zenith Bank.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. A haka yan uwa, don Allah a yi ƙoƙari, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. A lokacinmu mu kyautata amfani da shi. A yanzu tsakanin magriban nan da isha na yau yana cikin lokacin da dukan ku kuka kyautata amfani da shi. Don mene? Don na ɗaya dai mun haɗu a cikin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, mun tattauna wani abu wanda muka yi ƙoƙarin mayar da shi aiki. Muka yi ƙoƙarin mayar da shi aiki. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga aikata wani sashi. Domin shi tara wannan abin da aka tara sashi ne kaɗan kawai na wannan aikin. Aikin mai yawa yana zuwa nan gaba, shine ci gaba da takafful, kula da ina da kulawa da waɗannan marayun, wanda muke fatan abu ne wanda za a yi ta yi wanda za a yi ta yi ba tare da dakatawa ba. Allah subhanahu wataala ya datar. Kuma muna roƙon wannan abin, duk da mun ce na garin Fafe, amma ya zauna ƙarƙashin wannan masallaci mai albarka. Ya zama a masallacin shine yake ri'aya, amma ba kwamitin masallaci ke gudanar da shi ba. A samar da kwamiti na mutane amintattu da aka amince da su, kamar yadda muka ba da shawara, su zama su ne suke wannan wanda suka iya. Malam Mustapha ya ce suna buƙatar su zo, muna da wani tsari na kula da marayu. Ba laifi su zo ɗin wajen wannan tsarin namu, in Allah yadda za a ba su shawarwari akan yanda ake gudanar da irin waɗannan abubuwa. Kuma duk lokacin da suke buƙatar shawara, in Allah yadda za a bayar. Abu na ƙarshe wanda zan faɗa kafin a mu rufe, saboda lokaci na isha'i yana gaba karatowa. Ka san Allah ya ce fa idza faragta fansab. Saboda haka mun gama yanzu da maganar marayu, akwai wata magana. Mu yi ƙoƙari mana shi ma. Idan ba za mu iya duk garin Fafe ba, mu ce kwamitin masallacin nan gida goma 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 daga masallaci, mu fara sampling da su. Mu ce ba mu yadda ya zama akwai yaro ɗaya a gida ɗaya daga cikin gidajen nan wanda baya zuwa makarantar boko da islamiyya ba. Za mu iya. Ko dama kowa na zuwa.
Akwai wanda ba su zuwa ba? Sai mu je mu roƙi iyayen, ba tilas za mu yi masu ba. Mu jawo su, mu roƙe su, mu lallashe su. In ba za su iya ba, ba su da hali ne, mu taimake su. Wannan taimakon da muke masu kanmu mukewa. Kanmu mukewa, don muna rage potential 'yan daba da mashaya wanda za su hana mu zaman lafiya a unguwanmu ne zuwa gaba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka sai mu ce to shikenan, muna so yanzu daga gida 10 daga masallaci ko ina, muna son za mu fara misali da shi. Gida biyar, shida, 10, adadin duk da muka zaɓa, ba zai zama da gida ɗaya wanda da yaro ɗaya wanda baya zuwa makarantu na boko da na addini ba, nagartattun makarantu kuma, wanda ba zai iya ba, yanda aka yi gidauniya don marayu, a yi gidauniya don taimakon su, wanda aka tabbatar ba zai iya ba ne. Wanda kuma aka san zai iya, ya yi sakaci ne, a bashi shawara, a taimake shi, a ƙarfafi yaran. Bayan nan kuma, bayan duk mun tabbatar suna makaranta, sai mu ce to ko muna son da la'asar masallacin nan, ai ba da la'asar ake wazifa ba ko? Da la'asar ne? A to tunda ana na asuba ba sai a bar na la'asar ba, mai da shi magriba? Sai a mai da na la'asar magriba. Misali nake yi, misali ne kawai. In ba mu da azuzuwa kenan, sai mu ce masallacin mu mun mai da shi azuzuwa. Yaran nan mu riƙa ƙoƙari muna tara su a masallaci, allo can, allo can. Masallacin nan za a iya aje alluna guda huɗu, za a iya alluna guda huɗu, shikenan a koyar da su ilimin addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka dawo yaƙin Badr ya ce wa mutanen Makka, duk wanda ya iya karatu da rubutu, kafirai ne, kafirai ne, aka ce wanda ya iya karatu da rubutu ya koyar da 'ya'yan musulmi. Saboda haka boko kenan za a koya, ba addini ba. In ya koyar da su suka iya, su ya'yantu. Aka ba kowa yara 10, duk wanda ya iya koyar da yara 10 ya yanci kansa. Ina fatan mun fahimta. Saboda kar ka ga an zo masallaci za a koyar da lissafi ka ce makari ya kawo bid'a a masallaci. Ba komai, ba komai. In babu ajin da za a karanta, masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nan ne makarantar al'umman musulmi na farko. Alhamdulillahi rabbil, masha Allah, masha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka muku da alkhairi. A to ai kun yi mai wahala, sai mun kawo ziyara Najmul Huda insha Allah, insha Allah. To kaga akwai makaranta Najmul Huda. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi. To gaskiya an yi aiki namiji, abin da ya rage yanzu ya za mu yi mu inganta wannan makarantar, mu ba da gudunmuwanmu cikin ƙarfafanta. To kuma in kullum za mu yi ta kwashe yaranmu muna kaiwa wasu makarantun, ƙila na Mrs. Ezekiel ko na wane ne, muna barin na Najmul Huda saboda wai nagartanta bai kai mana ƙila yadda muke so ba, to kullum namun baya baya za ta riƙa yi. Saboda haka in ka ga cewan da rauni, ka ba da lokacinka. Ok, to ni na ba da lokacina, zan zo in ba riƙa koyar da darasi kaza a makaranta lokaci kaza, ko a tara mun malaman in koya musu dabarun koyarwa, ko ai kaza, ko ina da lokaci zan zo in bi record na makaranta in gyaggyara musu abin da yake bukatan gyarawa so ɗaya a wata ko so ɗaya a sati 2. Allah kaɗai ya san tasirin da wannan zai yi cikin nagartan makarantan a gaba. Kuma kada dan kana da ɗa'a Najmul Huda ka ce ai makarantar mu ce, makarantar masallaci ne, dan haka ko ban biya kuɗin makaranta ba dole a koyar da shi. In aka kore shi gida bai biya kuɗi ba, kai ta fushi ka yanke masallaci, ba kai adalci. Matukan baka biyan kuɗin makaranta, ba wanda yake ba da gudunmuwar rushewan makarantan kaman ka. Babu wani wanda a aikace da kai da mutumin da yake zuwa ya sace window, ya sace kujera, ya sace kwano, wallahi bambancin ku barna ne bayyananne da ɓoyayye, amma duk maɓarnata ne. Wallahi duk maɓarnata ne. Saboda haka dole ka biya wa yaranka kuɗin makaranta domin makaranta ta nagarta, domin ba daga gaibu makaranta za ta samo abin da za ta biya malamanta, za ta riƙe ɗawainiyar makarantanta ba. Za ga iyayenmu, Allah ya musu saka musu da alkhairi, suna cewa ai su dan Allah ba sai an biya ba kaza. To amma dalilin wannan ba sai an biya ba na makarantun da suke, shi yasa makarantun suka ƙi nagartan da ake nema.
Shi yasa yaransu da suka tarbiyyanta suke gudu, an sa su a makaranta su karanta, suka shekara 1, shekara 2, sai su gudu su tafi inda ake biyan albashi da yawa. Ga waɗannan 'yan Maiduguri muna tare da su, muna da makarantu da yawa na gidajen shehunanmu da sauransu, amma sai ya ga malaman shekara 1, 2 sai ya gudu ya je makarantar wasu inda ake biyan albashi da yawa. Ya bar nan inda aka tarbiyance shi aka raine shi. Me ya kawo haka? Nan inda aka tarbiyance shi aka raine shi, iyayen ba sa biya saboda suna ganin na zawiya ne, makarantar zawiya ce. Saboda haka ba a iya biyan malamai kuma, saboda ana ganin ai dan Allah ya ka waje ba su yi. Dan haka ba a samun end result da ake buƙata. Sai can da suke tilastawa sai an biya kuɗin makaranta, sai suna kwashe yaran da ko kuka tarbiyyance su, suna zuwa can suna karantarwa saboda za a biya su da yawa a ƙarshen wata. Da haka idan ba mu tsaya akan Najmul Huda mun ga cewa kowa ya biya yanda ya wajaba, in ana bin ka bashi ka je ka biya, sashin jihadi ne, sashin jihadi ne. Ana bin ka bashin kuɗin makarantar yaranka, ka zo ka biya duk abin da ya rage maka na bashi. In ba ka da shi, ka san yadda za ka yi, ko wani abu naka za ka sayar, ka sayar, domin taimakon makarantar ne da taimakon addini da taimakon masallaci da taimakon al'umma. Har in aka kai makaranta ta tsaya da kafafunta da kanta, za ta ce to shikenan, a kawo kuma yaran community adadi kaza mu ɗauke su kyauta. Na san ko yanzu ma ana yi. To amma don Allah a taimaka a ƙarfafi makarantar. Mafi girman hanyar da za a ƙarfafi makaranta, ka biya kuɗin makaranta. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi. Za mu taƙaito haka nan da abin da muka faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa albarka. Na ji daɗi ƙwarai da na cewa masallaci yana da makaranta. Wato abin da wannan yake nufi shine a ƙila nan da shekara 2, 3, 4, 5 mu zo mu ji an ce masallaci na da kwaleji. Ƙila nan da shekara 4, 5 mu zo mu ji an ce masallaci na da clinic. Ƙila nan da wasu shekaru sai mu ji an ce masallaci yana neman ya zama babban institute. Ana Najmul Huda Institute na Abuja, yana da manya-manyan abubuwa ƙarshensa. Ma zalika ala Allah bi aziz. Masallaci a ƙarni na 21 ya kamata, ko in ce a ƙarni na 15 ya kamata ya yi ƙoƙari ya nufi hanyar masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam jami'a ce wanda ta fitar da mafi girman malaman da aka taɓa samarwa a tarihin ɗan adam. Wajen tattaunawa ne a shawara a lamarin al'umman musulmi, kai har wajen ma nishaɗantarwa ne wanda shari'a ta yadda da shi. To bai kamata a ce muna ta nisa da wannan masallacin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a ce yanzu muna ƙoƙarin mu kwaikwayi wannan hanya. Kuma kamar yadda malamai kullum suke faɗa mana, duk jami'o'in da ake takama da su a duniya manya, to asalin jami'an da inda aka fara jami'a a tarihin ɗan adam a duniyan ɗan adam gaba ɗaya, ba na musulmi ba, a duniya gaba ɗaya, to a ƙasashen musulmai ne kuma masallatai ne. Masallacin Ƙarawiyyin a Fas, masallacin Azhar a Masar. Abin da zai baka sha'awa, masallacin Ƙarawiyyin a Fas mace ce ta assasa shi, ita ta assasa jami'ar. Masallacin Azhar a Masar shi kuma, ko jami'an Azhar a Masar shi kuma sunan mace ne, Sayyidatuna Fatimatu Zahra alaiha salam aka sanya masa. Saboda haka wannan duka yana nuna mana wato a gudunmuwan mace ita ma, kamar yadda Shehu mu radiyallahu anhu yake faɗi, ayyatuhal banatu ko zahimna ila nailil ula amma bi abdanin fala. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarkaci abin da muka yi, ya sa a cikin mizanul hasanat, Allah ya yarda da mu, Allah ya sa ya zama dama ce. Ina tuna wani lokaci ban fi shekara 11 ba, aka zo mana makaranta sai aka sa mana fim na Imamu Malik Ibnu Anas na tarihin rayuwansa. Muna 'yan makaranta, ina boko ne lokacin, ina boko. Sai muka je makarantar da yake makarantar mutanen gidanmu ne, to sai muka je kallo, muka raka 'yan uwanmu. Tun daga ran da na kalla na ce ni kawai zan koma karatun addini, irin Imamu Malik nake son zama. Menene ma'anan wannan magana? Waɗannan yaran da muke ganin su ƙanana, ƙila wasunsu daga yau rayuwarsu za ta canza, ƙila daga yau za su ɗauki wani manufa a rayuwansu. To na sa ma raina sai na zama irin al-Imamul Ghazali, na sa ma raina sai na zama irin al-Imamu Malik ibn Anas. Karka ce irin Ibrahim Makari, shi wannan ka ce sai ya koma ƙolonka ne Ko mun san tarihin wani malami a Masar ko? Wanda ɗansa ya ce irinsa yake son zama. Ya ɗauke yaron da mari. Saboda shi babban malami ne. Ya ce, kai kaman wa kake son zama? Ya ce irin ka nake son zama baba. Ya ɗauke yaron da mari. Aka ce lafiya? Ya ce ni ɗin nan da kuke gani na so zama irin su Imamu Malik ne, irin su al-Imamu Shafi'i, sai na tsaya a daidai nan. Yanzu shi in ya ce iri na yake son zama, ina zai tsaya kenan? Saboda kar ku ɗauko ƙarami, kar ku ɗauko babba ƙwarai, sai ka kasa sukuni, sai ya zama baka da sukuni. Kuma in ka ɗauko babba ka ce kana son zama irin Imam Malik, amma ka ci gaba da bacci, a to wannan kuma mafarki kake, a mafarki ne kake son zama irin Imam Malik. Dan ai a bacci ba a komai sai mafarki. Ko sai ka yi aiki irin na al-Imam Malik. Don ka tsaya ko ɗaya bisa goman Imam Malik, to duk duniya sai an nuna ka. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amma sai an gaya mana nawa aka tara. Ga naira 360,000 a hannu. Sannan kuma akwai naira, ai ba wani yawa. Sannan kuma akwai kamar naira 50,000, 60,000 zuwa sama da haka, ya riga ya shiga account, yana ci gaba da shiga. Za mu danka a hannun Sheikh Tijjani a abin da aka samu. Shi kuma imam naki. To in ya dawo sai a bashi. Na? To, ai ajiya ne kawai za a ba da don ya ba kwamiti. Na. Allah Ubangiji ya albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.